Sai kun mai uzuri, abinda uzuri ba nan take da a ce ma nuna wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Mutum ne wanda ka duka abu ne ya ba ku. A yi mai addu'a Allah shi ƙara mai hazaƙa wanda saba yi, ya ƙara wata, ba sai an roƙe ba.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ka rahama Aminu Mada. Allah sa ka gama lafiya ita lafiya. Sai na
Da farko suna godiya ga Allah ya kawo mu wannan rana da muka dawo wannan ofishi na Baba Abubakar Yan Rawaya domin yi mashi godiya akan irin jajircewar shi da ɓata lokaci da ya yi da hana irin shi bacci da ya yi da saka dukiyar shi da ya yi don ganin cewa Injiniya Aminu Wakili Mada ko kuma al'ummar Gusau sun samu wakili ko shugaba na ƙwarai. So mun dawo wannan gidan ne ba don komai ba sai don mu nuna godiya da jinjina gare shi, domin mun san cewa komi Allah kan shi, amma yana da sila. To shi asula ba kujera ta injiniya. Kuma mun sani mutanen Mada suna alfahari da wannan akan cewa Alhaji Abubakar Yan Rawaya shine ajigo da Injiniya Aminu Wakili Mada, tare da sauran ɗaiɗaikun mutane ko irin su Honorable Muktar Lugga da irin su Mai Hukumi da sauransu. Amma dai mu mun san cewa shi ajigo shi a ƙashin bayan wagga taya, kuma ko gobe muna girmama shi, kuma ba za mu girmama shi ba har ran wata.
Allah saka mu da alheri.
Bisa wannan ne muka dawo wannan gida mai albarka ko wannan kotu mai albarka domin mu nuna godiya da jin daɗi na irin jajircewa da hana irin shugabanci, domin mu mun sani, al'umma ma da sun sani, al'umma Gusau sun san cewa ya sha ɓata lokaci an irin shugabanci har ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 na asuba yana Government House domin dai isar ma gwamnati cewa lalle lalle Gusau dole sai an yi, sai an masu adalci. So wannan aiki ba injiniya ɗaya kan ma ba, kama al'umma Gusau ta biyu kawai da al'umma Gusau lokacin gwamnati gaba ki ɗaya. Domin yanzu recently mun dawo ran Alhaji Sula Mada, wanda shi jigo ne ga sai ta ɓangaren Mada, shi ma kan shi ya nuna jajircewa irin ƙoƙari da kai akan zaman injiniya matsayin sakatare na Gusau Local Government. Sannan mu kamar mun san cewa kayi abubuwa ko jiya kayi wasu ba kowa ya sani ba, ka ba dukiyar ka jiya Je a ci abinci, a yanka rago, a yi wa shigili wale don kowa ya.
Kwarai ko. Mu shaida ne. Kwarai ko.
So bisa ga wannan, ba za a ɓata lokaci ba, za mu gabatar da shugaban jam'iyyar, shugaban dattawa na jam'iyyar PDP a mazaɓar Mada ADC, ba Mada ba, Mada ADC, shine Baba Sale Eski Mada, domin ya gabatar da jawabi a taƙaice.
Sake jikinka baba, ka zo ofis ne albarka. Eh.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na baba bari. Na. Ai ka shi ka zanna.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah. Kuma mun gode ma Allah. Yau Allah ya kawo mu na ranar farin ciki, ranar nuna gode ma Allah da abin da Allah ya yi mana. Domin mun san mulki Allah shi ka ba da shi. Allah shi ka ba da shi. To ya ba mu ga yadda muka so, alhamdulillah. Domin mun tsaya ba dare ba rana mun roƙi Allah shi zaɓan mana abin da ya zama mana alheri. To ya zaɓa mana. Sannan ranka ya daɗe, mu game da kai har ba za mu ce komi ba, sai dai mu yi ma Allah godiya. Domin tsakani da Allah ka taka mana rawar da har abada da mutumin Mada Ruwan Borowo na Garijiya wanke Magami, to ka wanke mu. Sannan ina mai tabbata maka wannan tahiya da muke gare ta, wallahi tallahi ba gudu ba ja da baya game da abin da kake ga Gusau Local Government baki ɗaya ga Zamfara. Wanda ko mutum yana so ko bai so dole ya yabe ka. Domin ka kai matsayar da kana iya zuwa ka faɗa ma gwamna maganar da ba zai ji daɗin ta ba, amma ita a alheri.
Kwarai ko. Shaida ne wallahi.
Kuma Allah ya ba mu kai, to muna godiya. Domin ka jajirce gare mu, ka nuna mana ƙauna. Wallahi tallahi in yanzu ruwa kace duk mu te mu haɗa, wallahi duk za mu.
Amma ba da.
Sannan mun ba da haɗin kai gare ka, mun ba da kanun mu gare ka. Da Allah ya baka dama, To mu ma mun ba da dama zuwa gare ka, alhamdulillah. Sannan babu abin da za mu ce sai dai mu yi Allah. Domin tsakani da Allah, mu inda muka hito, wallahi ba mu san ka ba sai wanga karni mun ka fahimci cewa ashe duk can yawo muka, duk can yawo muka. Amma tsakanin da Allah yanzu mun kama inda muka ganin za mu hitar da kanmu ganga da duk abin da za ka faɗa mana mai
Jirgin hito al'umma ne da.
To alhamdulillah. Akwai wani bawan Allah wanda ya ce mana muna da matsalar da muna da ɗan buƙatoci, ya ce mu zo mu same ka mu gaisa da kai, kuma mun ma Allah godiya. Kuma muna ma Allah godiya ga wagga turba da Allah aza mu gare ta, don turbar da ya aza mu gare ta ba tashi bace, ba taka bace, ta Allah ce. To mun samu nasara. Kuma in Allah ya so, wannan shugaba da mun ka goya ma baya, kuma Allah ba shi wanga matsayi, Aminu Wakili, Allah ya sa ya maka biyayya, kuma Allah ya sa ya saka maka da alheri. Mu kuma Allah ka sa mu ji daɗin tafiyar don shi a addu'a mu zuwa gare ka, alhamdulillah.
Dole sai da ita.
Alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah
Subhanahu wa ta'ala.
Wanda ya kawo mu wanga lokaci kuma ya ba mu Baba Iya.
Ƙwarai ka. Jirgin fito al'umma.
A dattijo Baban Mada, mun ƙara dawowa wurinka. Don mu yanzu ba mu gare mu ba iya za mu kiran ka Baba Mada za mu ce.
Gaba ɗaya.
Baba Mada. Saboda ka muna abun da ɗa ya kawa, abun da uba ya kawa ɗan shi, haka muna. Ka nuna mana so, ka bi mu da so, ka kai mu da so, ka dawo da so, dole mu kwanta ma.
Haka take.
Ubangiji Allah ya saka maka da
Amin ya Allah.
Kamar yadda SK ya faɗi, dattijo ya ce in ruwa ka ce mu faɗa.
Ƙwarai ka. Ƙwarai ka. Ba faɗa.
Ai ruwa in ka shiga ruwa wataƙila su watsa da kai Dan rijiya aka gina gaba 150 ka ce mu faɗa mu
can wani wuri ba. Kuma sai ya fita wallahi.
Mu ma sai irin godiyar za mu gaba.
Na irin taka ta ma yi ranka ne.
Ta bakin Bature ya ce, ka san Bature in daɗi ya yi yawa sai ce big thank. Shi kenan. Babban godiya. To ita ce mu maka. Wanga tattaki da muka yi, mun zo ne mu yi godiya, kuma mu nuna jin daɗin mu son da kanmu ɗan uwan mu. Ubangiji Allah shi biya ka. Ka nuna muna nan so. Kai ma Allah shi nuna ma shi.
Amin.
Kuma shi nuna kuma iyayen ka shi.
Master Chairman Party.
Ya kai su aljanna, su yi sa su gida guda da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ko ba kina da ka kawo ci ba. Eh, ka ga magana. Wallahi.
Sannan mutanen Mada gaba ɗaya sun san da kai kuma sun ji wanda ka muna.
Ƙwarai ka.
Suka ce in mun zo mu yi godiya gare ka ɗari bisa ɗari. Kuma muna godiya. Na ji nan da ka shigo wani na gardama kai ba uban shi ba ne.
Lahiya lau.
Yanzu kai uban duk wanda amma da.
Ƙwarai ka. Ya ji injiniya ya dariya.
Shi ɗan ɗan. Shi ɗan ɗan. Don uba dai wanga. Ya ce gana ce tashi ce kana ce.
Bai yawa. Ga injiniya ya dariya.
Abu na ƙarshe, Baban Mada. Hakikanin gaskiya, wanga taimako da Allah ya muna, kuma ka sa hannu ciki da hannayen ka gaba ɗaya dare da ga abin da muka roƙa ga Allah. To ga abin da Allah ya ba mu.
Allah shi da alheri.
Mun gode maka. Allah, ba mu yi fushi ba Allah. Allah ka sani ba mu yi fushi ba Allah.
Mun gode.
Allah mun gode maka.
Mun gode ƙwarai.
Wanga baiwa, wanga canji da ka muna, to shi alheri. Sannan mun roƙa wuce duk abin da ya zama alheri.
Allah ya shi. Mun ga iya.
Kuma har yau wajen muna ƙara roƙo ne.
Ya ƙara muna.
Ai ba a bari.
Ya ƙara muna, ƙara, ya ƙara, ya ƙara.
Alherai iri iri su ta shigowa.
Abu na ƙarshe, Baban Mada, sai ka yi hankuri da mu. Yanzu ka Da Allah, afwan da Allah jama'a.
Babban hankuri ne.
Sai ka yi hankuri da mu. Saboda yanzu duk abun da an ka ɗauko.
Duk wani walwale matsala.
Saboda ka nuna muna so, mu mun yadda, kuma mu muka nema, kuma ka ba mu amsa mai kyau. Mun gode, Allah ya saka mana da Da sharan mu da mi da mi duk muka yayo wajen ka muke.
Amin. Ƙwarai.
Ka hankuri.
Uban gwagwarmaya ne wannan, ya saba.
Kujerar da Aminu ya nema, ta chairman ne. Mu har ga Allah mun san kujerar nan, Allah ka ba da ita. Amma an cewa so so ta zai, wallahi ba mu kaiwa. Saboda kai ka san wani ya hiki kai. Ko wani kawai ya tsaye wanga ya tsaye wanga ya tsaye, kai ka san wallahi wanga ya hiki. Saboda Allah ya ko da tashi ba ta yayi daban daban.
Daban daban.
Kai ka hawan, kai ka hawan, kai ka hawan. To mun san abin da Allah. Idan aka ce za a zo a jefa ƙuri'a. Kai. In aka ce za a zo a jefa ƙuri'a ko kuma saye za a yi. To haƙiƙanin gaskiya yadda mutumin Gusau ya sayi ƙuri'a, ba mu ɗaya. Kuma wallahi ni ban ga laifin mutanen Gusau ba, cutar su an kai, su ƴan Gusau su an ka cuta. Saboda ita Gusau wallahi local government bakwai ce. Kamata a yi local government guda bakwai cikin garin Gusau. So ka gani? Sun yi yawa ne, yawa suka yi, a ce duk Gusau local government, local government guda ce. To ya za a yi, wa za su ɗaga?
Ka kawo ta. Wanda da ka shiga BBC ka faɗi za a ji matsala ka
To kai ka daga kafa, to kai ba. Saboda haka ba mu gani ko ba gaskiya ba.
Haka take.
Allah shi ƙara kawo falala.
Amin. Allah kawo buɗi.
Buɗi. Da buɗi mai yawa mai alheri.
Albarka.
Amin. Amin. So ga abin da muka nema, ga abin da Allah ya ba mu.
Allah ya saka mai albarka.
Kaga mun ɗauki zaɓin Allah. Wanda Allah ya zaɓa mana shi ne fari da ni. Saboda haka wanga bawan Allah da ya ba mu kujera mun san fara ake. Yadda ka san step ne za a gina Step by step ta yala ke.
Step by step.
Kana taka kana sama ko kana taka kana sama.
Haka kai inda ka kai.
Wanga bawan Allah wallahi yanzu ya saka cikin siyasa. Kuma ko da ya saka cikin siyasa kawai da bai sa.
Wallahi alaikum.
Bare kau.
Ko saka jama'a ba da bai take da wata. To ya tafi kenan kuma in Allah ya
Allah ka yadda.
Allah ka ja kwana. Wacce kujera mu bakin ciki ba. Da Allah ku saurara. Wacce kujera mu ba mu yi bakin ciki ba wallahi.
Babu.
Tunda mun roƙi Allah kuma ga Allah ya mana. Allah ya taɓa ba mu ita.
Ta kuje.
Mun ka sada kowa ya kuka da hawaye. Sada kowa ya kuka da hawaye. Sada kowa ya kuka da hawaye. Mu da dangi, mu da ƴan uwa. Saboda haka ko da wanga Aminu ya tuna da muku jira, mu da ɗan muna faso, amma mu muna hange implication ɗin da a can gaba. Sai Allah ya ba Aminu kujera ya sa shi.
Allah zai nemi hita wallahi.
Eh? Allah zai mai. La ilaha illa anta, da ka san an sa shi ya kama zaki ga zaki. Haka kujerar ta ci. Ka gani? Saboda haka akwai abin da Allah ya hanga, ya ga Aminu ba can waccan layin a daidai.
Wanga layin a
wanga layin. To alhamdulillah.
Eh, mun gode ma
Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Ubangiji. Allah shi taimaki Aminu. Amin. Kuma Aminu waɗanda magoya baya.
Amin. Allah ya bashi adalci.
Akwai jama'a da Allah. Waɗanda magoya bayan ka, mu yayi. Waɗanda magoya bayan ka, wanda suka taya mu kishin ka, wanda suka nuna mana son ka. Don a hakikanin gaskiya mu sun hi mu son ka. Mu dole ne mu so. Kai ba dangantaka kuma ba to ba haka suka rungume su kai suka so. Mu wallahi mu yayi. Dole ka riƙe waɗanda bayan Allah. Wallahi ka riƙe su tsakani da Allah. Ka riƙe su tsakani da Allah. Mu su muka shakku, mu ba mu ba. Kyautata musu, yi musu alheri, yi musu adalci.
Ai shi aiki ne wannan.
Wanga shi aiki ne. Ko shekaran jiya ba mu wallahi.
Aiki ne kenan.
Dan yare da mu can local government tsaya da mu muka tara shi har aka gama zaɓe.
To ba ku san shi wani ba zai karanta mutum da hukuma.
Masu chairman party.
Lokacin da yana, lokacin da ake. Aminu gashi nan.
Ni dai 1970, 1979 ina form 1 primary secondary school. Ga yaro ne. Ko ba haka ba? To ina so in ba ku ɗan tarihi guda ne tak na Aminu Gashi. Kuma biyu. Wallahi duk wurin ina ga mutum biyu ne tak zai iya sanin wa Aminu. Duk wurin. Wanga Aminu inda mutum banza ne, tsakanina da Allah ya halicce ni, in gidan za kan ban zuwa. Wallahi ban zuwa. Ni na sani.
Ka gama lahiya.
Kuma na ce mun yi mitin Mada. Mun yi mitin Mada. An taru sosai. Na ce to ga mu 'yan Mada. Duk wanda ya san illa Aminu guda, billahi allazi la ilaha illa huwa, na bashi gidana. Ya zo in kwashi kayana ya sai da gidan.
Kai aljanna ma kai ke ka.
Ya zo ya faɗi. Mutumin da muka zauna da shi muna yara. Ko ƴan sata ga wata mangwaro ba mu taɓa yi da shi.
Allah ya kare shi. Ko ɗiya ne ba mai yi har ya gama aiki.
Ƴan sata da ta kare masara.
Ba waji. Da kwai.
To kuma mutumin ga, to in ba ku faɗi, in ba ku faɗi, in ba ku faɗi, haka shi ba.
Kai, Aminu Mada ka dace da
Idan mutum mai illa ne, karanta mutane mai illa ne.
Allah saka ma da alheri.
Karanta mutane ba mai illa ba ne. Za ka yi abu don Allah.
Kuma ɗane ma yana shaida ka.
Za ka yi abu don Allah. Allah ya saka.
Duniya shi a lahira. Amma shi da ba ma kowa. Ki jikinka.
Babanmu Ari Abubakar Iya Rawaya, kamar yadda ka umarce mu mu yi addu'a tsawon sati guda, mun bi umarni mu yi addu'a kuma Allah ya karɓa. Mun nemi kujerar chairman, Allah bai ba mu, ya ba mu sakatare. Mun ga irin ƙoƙarin da kai da gwagwarmayar da kai, yadda ka yi fama har Allah ya kora mana wannan kujerar, Allah ya biya muku bukatunka na alheri.
Amin, amin. Amin ya Allah.
Kamar yadda chairman na dattijai ya ce da kuma chairman na jam'iyya, dukkan abin da iya yanzu ya ce shi za mu yi. Ba wai cikin garin Gusau ba, Zamfara gaba ɗaya. Domin ya ce zai yi kuma ya yi, mun gani.
Ƙwarai kau.
Ko da babban abin da ka sa mutane su bi mutum shine ya ce zai yi kuma ya zo ya yi. Shekaran jiya mun zo nan ka umarce mu je mu yi addu'a, muka je muka yi addu'a. Alhamdulillahi, kuma addu'a ta karɓa, ga Aminu ya zama sakatare. Baba Iya, muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Calm down.
Alhamdulillah ala kulli hal. Wallahi, alhamdulillah, na yi farin ciki ƙwarai da samun wannan kujera ta Injiniya Aminu Mada. Saboda gwargwado, gwargwado bawan Allah nan, duk yadda nake gani akwai group group da yawa, ina ganin kowa na iya yana irin nashi surutan. Ban taɓa jin yayi wata magana mara daɗi ba. Kuma da abubuwa suka cuɗe, ya koma gefe ya yi shirun abin shi. Amma da yake Allah shine Gafurur Rahim, abin da ya nema ba shine alheri gare shi ba. Allah ya zaɓa mana shi a matsayin sakatare na Gusau Local Government. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Baba Iya Rawaya, Ubangiji Allah ya saka maka da Ubangiji Allah ya ƙara mana ku masu magana da cikawa.
Amin ya Allah, mama.
Dan girman Ubangiji Allah ya kuma ya taimaki wannan gwamnati. Shi kuma injiniya, Ubangiji Allah ya ba shi ikon riƙawa tsakani da Allah. Allah ya ba shi ikon adalci duk inda ya shiga. Allah ya taimake shi. Ubangiji Allah ya riƙo da hannayen shi. Mun gode, Allah ya kawo mana tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara.
Ya yi mu so da ya yi mu sanin abin da a daidai. Ya raba shi da na bashi Kuma shi Allah baya aiki da kuri.
da shi da marayan Allah. Ƙwarai.
Kuma Allah bai abu a ce bai daidai. Aminu, ko ciyaman ka samu, ko ka samu, muna ma addu'a zaman ka mutum adali. Allah shi riƙa maka.
Amin.
Ya ci gaba da aiki.
Amin.
Yaro ne wanda ku aiki da shi, ka girme shi.
Ƙwarai kau.
Ka yi shi hankali, ka yi tunani, ka yi shi
Da ilimi da kwali.
Bai da naira 1000 da ci abinci, wallahi shi wani ba ci abinci. Allah wani abu ne shi ga dama ya wannan tsari. Shi yasa ce ana hidda mai rai da matacce. Shi da Allah ya hukunci. Allah ta gwada ma kai da aka ya asiri, ka yi shi murtawa, ka yi tsari, ka yi shi komi. Ba ka kai Allah ya sa kai annabi ba ne.
Ya gajiya.
Don Allah na wasu shawara maka baka, ka ɓoye wayonka, ka ɓoye shi, ka ɓoye hankalinka, ka ga yaron ka zai. Tunda Ni na yi kira ne in mai faɗa wa jiya wanda nake da mai faɗa da obane. To mai son gwamna ya kira ka ce yana godiya gare ka, ba yana godiya gare ka.
Ka da mai gida.
Ya kawo shekaru da kai matsayin zaɓa kamar sakataren zaɓa ka ba, amma jaraba ce Allah ka dama ya gwada ka. Muna son ka cayi ta kannan mu da amma tare da ku ba ma zama lalura. Ta mu ce kamar wani abu wanda ya ɗauka tawaga. Su ya kamata wanda a ɗan yadi ya ka wanda a ɗan ɗana ari ko zaɓen suna ka taimaka mai mu ka ƙyale mu kuma mu kan biya.
Miliyan 10 ce ma awa wallahi.
Muna roƙon Allah saka wani shi lahiya.
Amin.
Da amma biya kuma sai kuma ya uzuri. Abinda uzuri ba nan take da a ce ma nuna wanga ya ce kaza wanga ya ce kaza. Mutum ne wanda ka duka abu ne ya ba ku. A yi mai addu'a Allah shi ƙara mai hazaƙa wanda saba yi ya ƙara wata ba sai an roƙe ba. Kuma magana ta uku, kakkai alkawari. Alkawari haɗari ne. In za kana son ka ba mutum abu, kakka faɗa mai. Sai dai ka faɗa ka ba shi abin nan. In kai alkawari, shaidan ka shiga ga alkawari, sai shaidan ka shiga. Da cewa ga abin da ka hanyar zan kaza yana alheri kaga zara ka san aka ba Dauda. Na Dauda ka hanyar zan gwamna in ya ba magana isa ya cika su. Zama ne gwamna sai canza. Yake addu'a. Shi ba musu abu yawa. Kan kai alkawari. Da abin da ka ba mutum kai mai alkawari. Ya wata Allah shi baka. Ya shi za ka ba mutum bai sani ba. Ya hanyar daɗi. Allah shi riƙe mana. Allah shi yabe shi dan tsakanin ku.
Amin.
Zai sami gaba sai inda wayoyo da mai ku sauke ta a sitari. Ya gane kai aikin kai shabe da malaka da kowa. Har yi wani abu ya faɗi wanda ya sakar a miƙa ma. Allah shi riƙa maka.
Amin.
Allah sa a wai lahiya a cikin shekaru masu yawa.
Amin.
Waɗanda da tibe ko da sun ka biyo da matasan ga Allah sa da mu da kama ya tafi.
Amin.
Assalamu alaikum.